To fa, ta tabbata Al'amin ya siyarwa da Faruk soyayyar Maryam, haka zalika kuma ta tabbata Faruk shi ne ya auri Maryam. Kamar yadda a yanzu haka mun samu wata cikakkiyar hujja da ta bayyana hakan. Kamar yadda a yanzu haka ku dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda shirin ya kasance. Domin kuwa a yanzu haka ma'abota shirin kallon fim ɗin Labarina suna ta so su ji wai shin wane ne ya auri Maryam a cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin, Faruk ne ko kuma Al'amin? Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, yanzu yanzu gaskiya ta bayyana a kan shirin fim ɗin Labarina, duba da wata hujja da muka samu inda ta bayyana cewa ba Al'amin ne ya auri Maryam ba, Faruk shi ne ya auri Maryam. Kamar yadda a yanzu haka mun samu wata wallafa ne daga shafin Sadiq Sani Sadiq ɗin, wato kwam Al'amin a cikin shirin fim ɗin Labarina. Kamar yadda a yanzu haka ya yi wani rubutu a shafinsa na Instagram da kuma bidiyon da ya saka a shafin nasa kamar haka, inda ya rubuta cewa a bani cikon kuɗi ko a samu matsala. Eh. Kamar yadda a yanzu haka ya yi tagin ɗin Faruk inda ya bayyana cewa a bashi cikon kuɗinsa, ma'ana Al'amin ɗin shine ya bayyana wa Faruk ya bashi cikon kuɗinsa. Kamar yadda a yanzu haka ana zargin cewa Al'amin ya sayarwa da Faruk soyayyar Maryam, kamar yadda a yanzu haka ya aure ta ma, duba da irin yadda aka ga cewa a ƙarshen shirin fim ɗin an kawo ta gidan Faruk ɗin, duba da irin yadda shirin ya kasance ana ta cakwakiya. A yanzu haka wannan hujja ita ce ta bayyana wa mutane cewa ba Al'amin ne ya auri Maryam ba, Faruk shi ne ya auri Maryam, duba da irin abin da ya faru a cikin shirin fim ɗin ba tare da kowa ya sani ba.
Is the planning the maintain Shari'ar Malam Aminu Saira da mutanen gari. Malam Aminu Saira da mutanen gari. Na Malam Aminu Saira. Malam Aminu Saira. Malam Aminu Saira, Malam Aminu Saira. Malam Aminu Saira. Malam Aminu Saira. Ana tuhumar ka da ana zargin ka, kuma zargi ma an ce mai ƙarfi akan kwanaki a cikin labarinka ka kashe ɗan akwai Mahmud. Mutane masu kallo ana cikin faranta musu ka kashe shi kwatsam. Mutane suna cikin kallon Labari Na ba ya aune ba, ka ce ka dawo sabo. A cikin sabon Labari Na ba ya aune ba aka ce yau gashi an wayi gari ka sako jarumai waɗanda ba a san su ba, mutane duk suka yi haƙuri suka karɓa. Sati ɗaya, sati biyu sun fara jin daɗin labari. Ka zo ka birkita musu tunani sakamakon akwai abubuwa da kake yi ba a tsari ba. Kana tunanin me kenan? Malam Aminu Saira, kana da lauyan da zai kare ka?
To mai sauraro, kamar yadda ka ɗan saurari wannan ɗan short bidiyon, na san cewa ka ji yadda waɗannan yaran suka ɗan yi ƙoƙari a kan abin da yake faruwa a shirin fim ɗin Labarina, kamar yadda a yanzu haka sun yi hakan don nishaɗi. A yanzu haka dai ku tara domin ku ga yadda shirin fim ɗin zai kasance a yau Juma'a, duba da irin yadda mutane da yawa suka tama su ga yadda shirin fim ɗin zai kasance. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa.
Kuma kai me za ka iya cewa a dangane da shirin fim ɗin Labarina ɗin? Domin mafiya akasarin mutane da yawa a yanzu haka suna tofa albarkacin bakinsu a kan bidiyon. To mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka domin samun zafafan labarai da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna tana maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.